Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku fara sauraron sabon karatun littafin Nobel a wannan tasha taku mai farin jini, wato Abokin Hira TV, wanda a wannan taƙi za mu kawo muku wannan labari mai suna So Hana Ganin Laifi, wanda shahararren marubuciyar nan ta fiye basirarta wajen rubuta wannan littafi, wato Hajiya Zainab Lawan Brigade. Da fatan za ku kasance da mu daga farkon wannan littafi har ƙarshen sa. Yanzu dai ga kashi na ɗaya a fara taɓa shi, wato daga bisani za mu ji comment ɗinku da kuma gurin da kuke da so a gyara ko kuma a ƙara masa armashi domin dai inganta aiki. Duk abin da kuka faɗi shine abin da za mu yi la'akari da shi wajen gyarawa, duba da cewa komai muna yi ne domin farin cikin ku, domin kuma nishaɗin ku. Muna matuƙar jin daɗin yadda kuke kasancewa tare da mu a kowane lokaci cikin rintsi ko wuya. Da fatan dai za a ci gaba da sauraron mu daga wannan tasha ta Abokin Hira TV. Cikin nutsuwa yake tuƙin motar lokacin da suka baro Bichi. Motar ƙirar 4matic ce fara sabuwa dal, domin makonninta 2 kenan da siya. Hannun shi na hagu ne riƙe da sitiyarin motar, babu abin da zai burge ka da shi sai wani agogo da yake ɗaure a hannunsa. Sai wani sheƙi yake yi, musamman lokacin da rana ta haske shi. Shadda ce a jikinsa ruwan toka wacce aka yi mata aiki. Ɗinkin ya yi daidai da jikinsa, hakan ma hular shi da mangaci ta zauna a kan shi. Ko da ganin baƙin sau cikin da yake kafar shi ba sai an faɗa maka ba, ka san mai tsada ne. Abin da zai ɗauki hankalinka kuwa a tare da shi sai farin gilashinsa da yake sanye da shi a idanunsa. Fari ne kyakkyawa, yana da matsakaicin tsaho, ba mai jiki ba ne kuma ba shi da rama. Santalelen saurayi mai tarin dukiya, za ka iya kwatanta shi da ɗawisu wajen ado. Nasir kenan, saurayi ɗan ƙwalisa. Yana jin daɗi sosai idan ya juya ya kalli masoyiyarsa da take kusa da shi, musamman yadda ta ci ado, wanka ya bi jikinta sosai. Duk abin da ta saka yana mata daidai a jikinta, sai ka ga tamkar domin ita kaɗai aka yi shi. Abin da yake ƙara hargitsa mata tunani, murmushin da yake yi, wanda hakan yake kuma ba shi damar kallon fararen jerarrun haƙoranta waɗanda aka yi musu ado da wushirya. Gaskiya yarinyar ta haɗu. Kwalliyar riga da siket ta yi na lace pink colour wanda ya samu ɗinki na ƙwararrun teloli. Wankan da ta yi na too much ya yi saboda takalmi da jaka da kuma gyalenta da kuma ƙaramar jakar da ke hannunta duka kala ɗaya ne. Haka kuma kana kallon su za ka ga sun dace da ita. Allah ya yi mata baiwar iya ɗaura ɗankwali. Ƙaramin agogon da ta ɗaura kai ka ce don ita aka yi. Sai kuma zoben azurfa da yake sanye a hannunta na hagu. A hannunta na dama kuma zobe ne na gold kyakkyawan gaske. Matashiyar budurwa, ga fuska ga ƙira, mace mai dogon hanci da yalwar gashi, mai fararen idanu suna matuƙar ɗaukar hankalin duk wanda ta kalla da su. Doguwar fuskarta tana ƙara fito da kyawunta. Allah ya yi mata kyau. Sunanta Yasmin Abdulhamid. Farar mace, alkyabban mata. Yasmin, gaskiya kakanninki suna da karamci. Ina matuƙar jin daɗin yadda suke haba-haba da ni a duk lokacin da muka je gaishe su. Jin daɗin hakan shi ya sa nake zuwa lokaci zuwa lokaci ina gaishe su. Maganar gaskiya suna bani sha'awa. Murmushi ta yi ta ce masa, ai ka san suna matuƙar ji da ni. Kar da ka manta fa ni ce kaɗai mace a cikin 'ya'yan babanmu. Hakan ya sa suke ƙaunata. Duk abin da nake so su ma ba sa damuwa da lallai sai na yi karatu. Haka suka ci gaba da tafiya suna ta hirarsu har suka ƙarasa gida. Bai ɗauki komai ba a cikin tsarabar da suka zo da ita ba, ya bai wa yara suka shigar mata da su gida. A makarantar su Yasmin sun haɗa gagarumin taro na Speech and Prize Giving Day. Yasmin ta samu kyaututtuka a matsayin ɗalibar da ta fi shauran ƙwazo da kuma ɗa'a. Alhaji Abdulhamid Sani Bichi, mahaifinta, shi ne ya yi bayani a madadin ƙungiyar PTA. Ya kasance gogaggen malamin jami'a wanda yake koyar da sanin halayyar ɗan adam, physiology, a Jami'ar Bayero da ke Kano. Yana zaune ne a unguwar Rijiyar Zaki.
Yana da mata ɗaya da 'ya'ya guda biyar, huɗu maza sai kallabi tsakanin rawuna wato Yasmin. Ƙannenta biyu, yayyunta biyu, 'yar gatan Abba da Mama. Tare da Yaya Abdul suka je BUK ta karɓo admission letter ɗinta. Biochemistry za ta karanta. Gidan nasu yana cike da baƙi. Yaya Kabir ya zo hutu. Yana karatu a jami'ar Ɗanfodiyo da ke jihar Sokoto, yana karanta engineering. Haka ma ƙanin mahaifinsu ma tun jiya ya zo daga Abuja tare da matarsa da yaransa. Bayan sun kammala gaisawa, kai tsaye ta wuce cikin ɗakinta. Wayar da suka yi da Nasir ba ta yi mata daɗi ba, domin shi baya goyon bayan ta ci gaba da karatu. Kwanciya kawai ta yi tana kuka saboda baƙin ciki. Ƙawarta Salma ta shiga da sallama cikin ɗaki, ta riske ta tana kuka. Ta isa gare ta, ta ɗan dafa ta. "Haba Yasmin, yau fa ranar farin ciki ce a gare ki. Bai kamata ki maida ta ta zamo ranar baƙin ciki ba. Na san dai duk wannan damuwar taki bai wuce akan matsalar Nasir ba, domin shi kaɗai ne zai iya saka ki kuka a cikin wannan ranar." Ta zauna a gefen gado tana rarrashinta. "Kada ki maida kanki kamar mahaukaciya akan soyayya. Kada tsagwaroron wauta ta kai ki yin adawa da karatu don wani ɗa namiji. Ki daina zubar da hawayenki, ki bi komai a hankali." Yasmin ta ɗaga kai a hankali. Wannan karan idanunta sun yi jawur kamar gauta. Cikin muryar damuwa ta soma yin magana. "Haba Salma, dole ne na kuka. Haba Salma, dole ne na baƙin ciki. Ni yanzu karatu ya riga ya fita daga raina. Ni aure nake so, babu wanda nake son aure sai Nasir. Wallahi duk motsina babu abin da nake gani a cikin idanuna sai Nasir. Amma kuma mai yasa iyayena za su yi mini haka? Mai zai sa za su zaɓe na yi karatu sama da na yi aure? Sam wannan karam ba su damu da abin da nake so ba." Salma ta ce mata, "Wai me yasa kika yi sakaci har Nasir ya rikita miki ƙwaƙwalwa ne? Mai yasa so yake nema ya zautar da ke ne? Kada ki zama mahaukaciya akan so." Wani hawaye ya zubo mata cikin takaici ta ce mata, "To Salma, yanzu ya kike so na yi? Nasir ya sanar da ni baya so na yi karatu, shi aure yake so mu yi." Salma cikin takaici ta ja tsaki. "Idan har da gaske yana son ki, mai zai hana ya jira ki ki kammala karatun? Gaskiya ina ganin wannan ba so yake nuna miki ba. Amma kuma ina gani ya matsi mai aure, shi yasa kina gani da kyar ya bari na kammala karatun sakandare. Kuma tun farko bai ɓoye min ba ra'ayinsa, ya faɗa min cewar shi fa karatun boko ba ra'ayinsa ba ne, yanzu ba shi da wani buri ko buƙata da ya wuce ganina a cikin gidansa. To ke kuma yanzu shi kenan sai ki zama tamkar raƙumi da akala sai yadda ya juya ki? Ki yi tunani mana. Ke ma ki jajirce masa akan cewa ra'ayinki daban yake, ke ma sai kin yi karatu, ki kuma ba shi tabbacin karatun shine tsarin gidanku. Iyayenki suna da ra'ayin boko. Kada ki manta, Allah ya yi miki baiwa ta ƙwaƙwalwa mai tsada. Ni dai shawarar da nake baki, ki dage ki yi karatu." Ta wurga wa Salma wani mugun kallo. "Ke fa Salma baki san komai akan so ba, shi yasa kike ganin baikina. Amma da kin san yadda san Nasir yake a zuciyata, na san za ki tausaya min. Wallahi Salma, san Nasir ya yi kaka gida a cikin raina, har ta kai ina ji ba zan iya rayuwa ba idan babu shi. Ki sani so bala'i ne idan ya kama ki. Ba na son Allah ya jarrabi kowa da wannan masifar ta so. Ni tsoron da nake ji, kada na koma makaranta Nasir ya auri wata macen ba ni ba. Ban san halin da zan shiga ba matuƙar Nasir ya suɓuce min. Tabbas na san idan na rasa shi zan iya zautuwa ko kuma na rasa raina gaba ɗaya. Maganganun Yasmin sun kashe jikin Salma har tausayin ƙawarta ya kama ta. Ta lura lamarin Nasir da Yasmin ya shallake tunani a yanzu kam. Ta aminta so masifa ne idan Allah ya jarrabe ka da shi. Ta dubi ƙawarta kamar za ta taya ta kukan da take yi, ta ce mata, "Ki yi haƙuri ƙawata, yanzu na gane ba yin kanki ba ne. Shi so Allah ne yake sakawa bawansa, ba bawa ba ne yake sakawa kanshi. Kuma shi so yana dasa kanshi a lokacin da mutum bai yi tsammani ba. Amma abin da nake so da ke, ki yi taka tsantsan, ba kowane namiji ba ne yake da riƙe alƙawarin soyayya. Wani sha'awa ce take sawa za ki gan shi kamar ya yi hauka akan soyayya.
Amma jan kunnenki da zan yi, kada ki aminta so ya saka ki ki saɓa wa iyayenki har ki yi fito na fito da su. Idan kika aikata hakan, wannan shine zai zama mummunan kuskure da za ki aikata a rayuwarki. Yasmin ta shiru tana nazarin wannan maganar da ƙawarta ta faɗa mata. Duk waɗannan maganganu da ta faɗa mata gaskiya ne, amma kuma akan batun riƙon soyayya tana da tabbaci Nasir ba zai ci amanarta ba ko kaɗan. Ba ta taɓa tunanin zai mata butulci, yadda ta ga yana tsananin ƙaunarta ba zai taɓa juya mata baya ba. Suka ɗan yi shiru kaɗan, sannan Salma ta ci gaba da yi mata magana. Ni ban san dalilin da ya sa kika damu da shi haka ba. Idan kuɗinsa ne yake ruɗarki, ai na ga ke ma mahaifinki yana da shi. Idan kuma kyawun surar shi ne yake rikita ki, ke kuma kin fi shi kyau nesa ba kusa ba. To idan haka ne, mai yasa kyan shi zai dinga rikita ki? Yasmin ta bata amsa. Wallahi Salma, babu ko ɗaya a cikin abin da kike tunani. Shi son Nasir daga Allah yake. Salma cikin damuwa ta ce mata, ni kuma kin ga wallahi tsoron halayyar shi nake. Idanun shi sun buɗe sosai, babu kunya a ciki bare tsoro. Kina gani baya shayin yi miki kiss a gaban mutane. Don haka wallahi ki hattara da mazan yanzu, ba 'yan so ba ne, 'yan sha'awa ne. Sai kin yi taka tsantsan. Wannan kalami bai yi mata daɗi ba. Ke Salma, ƙaunata da Nasir ta wuce sha'awa, dan ni ina ganin sona a cikin ƙwayar idanunsa. Baki ga halin da ya shiga a kaina ba, ya matsu ya gani a gidansa. Na gaya miki tsoro nake ji kada wata ta ƙwace min shi, don haka ba zan aminta na ci gaba da yin karatu ba. Ba na jin zan tsaya kallon ruwa kwaɗo ya yi min ƙafa. Ina hutu a auren namiji irin su Nasir bayan yana cikin mazan da idanunsu suka buɗe a harkar bariki. Haba Salma, kada ki ɗauki alhakin Nasir. Wallahi duk wata magana da ake faɗa a kan shi ba gaskiya ba ce, sharrin ne kawai ake yi a kan shi. Ni na san hassada ce kawai ake yi masa. Salma ta sheƙe da dariya tana yi mata wani irin kallo. Amma na yi mamaki irin yadda kika bari soyayya ta rufe miki idanu har kike yi wa ƙarya lulluɓi da kyakkyawan kalamai. Anya kuwa ba asirce ki yayi ba har kike masa irin wannan makawan son, saboda so da kike masa ya fi son da shi yake miki. Ta gyaɗa kai cikin nuna alamun gajiyawa da magana. Ni ba zan aminta da kalaman da kike faɗa ba. Babu wani asiri da Nasir ya yi min, na san Allah ne ya saka mana ƙaunar juna a cikin zukatanmu. Salma ta ce mata, baki ji ba, ko a baya na faɗa miki wannan son da kuke wa juna daga Allah yake, amma kuma in baki shawara akan ki daure ki yaƙi da zuciyarki akan son da yake cikin zuciyarki, kuma ina fatan ki daure ki samu damar da zaki dinga jan ragamar rayuwarki, ba wai shi ya zama kullum shi ne mai jan ragamar rayuwarki ba. Na san kina da kunne na jin magana, ba na son ki toshe shi ki zama kurma wajen jin magana. Kina da ido, kadda ki yadda ki rufe shi ki zama makauniya. Kina da hankali, kadda ki kuskura ya ɓace ki zama mahaukaciya. Ki yi amfani da ilimin da Allah ya baki. Sau da yawa mukan so abu, sau da yawa mukan so abu alhalin wannan abun ba alkhairi ba ne a wajenmu, wanda Allah kaɗai shi ne ya san abin da zai fi zama alkhairi a gare mu. Daga nan ta yi shiru domin ta ɗan ba da damar ta yi tunani akan maganar da ta faɗa mata. Amma buɗar bakin Yasmin sai ta cewa Salma, ki yi haƙuri Salma, na san kina sona kuma ni ma haka, amma kuma yanzu ba zan iya karatu ba, ni aure zan yi tunda na samu mai sona kuma ni ma ina son shi. Maganar da ta faɗa wa Salma ta matuƙar ƙona mata rai. Amma kuma kina ganin su Abba za su aminta su miki aure bayan kin bijirewa maganar su? Ta koma ta ɗan kwanta kaɗan. Idan suka ƙi aminta, zan musu tawaye kuma zan nemi taimakon kakannina tunda su ma sun nuna sun aminta da Nasir kuma su ma ba son wannan karatun suke yi ba. Amma idan kika yi haka, kin yi kuskure mafi girma domin iyayenki ba su cancanci irin wannan sakayyar ba. Zai fi kyau ki bi umarnin iyayenki. Duk ɗa na gari yana son ya gama da iyayensa lafiya, don haka yana da kyau ki sauya tunani. Bata kuma yi mata magana ba, ta juya ta fita daga cikin ɗakin, ta bar ta tana nan kwance.
Ahmad ya shiga cikin ɗaki yana ɗan dube-dube, ya kula kwana biyu san abokin shi baya jin daɗi. Kai ɗan duniya, wai me yake damunka? Kwana biyu na ga sai fama kake da ƙashin wuya. Ya tashi kaɗan yana kallon shi, ya ce masa cikin nuna alamar damuwa, kai dai bari abokina, wallahi kwana biyun nan ina cikin damuwa domin soyayyar Yasmin tana neman haukata ni gaba ɗaya ta hanyar hargitsa mini tunani. Tabbas idan ba su bani aurenta ba za ku iya rasa ni. Ahmad ya ɗan yi murmushi, haba dan Allah, kada ka bani kunya, sai ka ce ba namiji ba, kamar yadda kake haɗaɗɗen gayan nan har akwai wata yarinya da za ta kaɗa maka ganye?
Gashi nan Yasmin ta kaɗa min, ai idan da abin da ya fi kaɗa ganye ma sai in ce da ita da iyayenta sun kaɗa min, tunda ina tsananin son ta, amma iyayenta suna ƙoƙarin raba ni da ita sabida ba sa sona, su ƙoƙarin su yanzu su ga sun raba ni da ita.
Ahmad ya dube shi cike da mamaki. Haba dan Allah, wai ko baka sakar musu kuɗi ba ne? Sai nake ganin kamar a wannan wajen kuɗinka ba su yi maka amfani ba. Ya yi masa murmushi mai kama da yaƙi. Haka kake gani, dan dai baka san halinsu ba, shi yasa kake wannan tunanin. Mahaifinta da kake gani shine mai tsaurin ra'ayi irin 'yan boko ɗin nan. Irin 'yan boko ɗin nan ne masu ra'ayin riƙau, sam ba shi da son abin duniya, kuma duk abin da nake taƙama da shi to shi ma yana da shi. Kana ganin yadda muke fama da su, komai na bata sai sun dawo min da shi. Haka ne, amma kuma ni kallon da nake musu masu rufin asiri ne a kanka, amma kuma na ga ita Yasmin tana son ka so na tsanani. Nasir ya ce, ƙwarai kuwa tana so na. Ya ɗan yi murmushi, amma kuma ni ban gamsu da maganar da kake faɗa min kana cewa za ka aure yarinyar nan ba, sabida na san ka kuma na san halinka tsaf, za ka iya yaudarar yarinyar mutane. Kai ne kake faɗar ba a haifi matar da za ka aura ba, ni na san soyayya kawai kake son bugawa. Ya yi murmushi kaɗan. Ƙwarai na faɗi hakan, amma kafin mu haɗu da Yasmin, muna haɗuwa da ita na sauya wannan ra'ayin. Ban je gare ta da nufin aure ba, amma na fahimci yarinyar ba za ta aminta da caji ba. Kuma kai ma shaida ne, kana kallon yadda Allah ya jarrabe ni da santa, ba zan iya rabuwa da ita ba. Ahmad ya ce, yanzu ya kuke ciki da iyayenta, kana tunanin za su baka aurenta kuwa? Nasir ya ɗan rausayar da kanshi. Kana kallo na tura neman min aurenta aka hana, wai suna da ra'ayin ta ci gaba da karatu. Abinda na fahimta duka danginsu 'yan boko ne, shi yasa mahaifinta ya ce wai sai ta kammala karatu. Ni kuma na faɗa mata muddin ta aminta ta koma makaranta, to na fasa aurenta. Abu ɗaya kawai na sani, na san za ta yi bakin ƙoƙarinta ta tabbatar ba ta koma makaranta ba, tunda tana matuƙar sona. Amma kuma kai me zai hana ka yi haƙuri zuwa lokacin da za ta kammala karatun? Cike da mamaki, Nasir ya kalli Ahmad sannan ya soma magana. Kai ma ka san ba zan iya jira ba. Ta yaya ina tare da tsaleliyar yarinya kamar Yasmin sannan a ce na shafe wasu shekaru kafin na mallake ta? Ina laifin ma haƙurin da na yi, ko kai ma ya kamata ka jinjina min, ka san na nuna kawaici sosai. Ya kai masa duka a baya, suka kwashe da dariya, sannan ya ce masa, ai na san halinka, yanzu menene abin yi tunda sun ce ba za su baka ‘yarsu ba. Ya ce, haba Ahmad, wallahi zan yi duk mai yiwuwa domin ganin na mallaki Yasmin. Cikin biyu dai dole za a ɗaya, ko na ɗauke ta mu gudu, ko kuma tana gaban su mu ajiye musu jika. Ka fi kowa sani na ba ni da haƙuri musamman akan abin da nake so. Ahmad ya girgiza kanshi ya ce masa, ashe ba son ta kake yi ba, sha'awa ce kawai. Idan kana son ta da gaske ba za ka nemi ruguza mata rayuwa ba. Ko wani gani zai mata haka sai wajen da ƙarfinka ya ƙare. Haba Ahmad, wallahi ina son ta, kuma kai ma ka san ban taɓa sha'awar son auren wata mace ba sai akan Yasmin. Duk yawan 'yan matan da na yi, babu macen da ta yi sa'ar shiga raina kamar ta. Ahmad ya ce masa, ai ban ga laifinka ba, yarinyar tana da kyau sosai, kai dai ka yi ƙoƙari ta shigo gidanka. Idan kai sa'ar aurenta, wallahi za ka huce gajiya. Kai abokina, ba na son zuga. Babu batun zuga, kai dai ka ƙara ƙoƙari, kada ka bari ta suɓuce maka, domin zai wahala ka ƙara samun madadin wannan yarinyar.
Domin kana kallo ta mallaki komai da ake buƙata a jikin mace, don haka bai kamata ka bari ta suɓuce maka ba. Sai shi ma dai ya yi murmushi. Haka ne gaskiya, ba na jin akwai wata yarinya da za ta iya maye gurbinta a cikin raina, kai ka san haka. Ahmad ya kalli Nasir tare da nuna masa yatsa. Abokina, kar ka kuskura ka ɓata rayuwar yarinyar nan, domin tana da nutsuwa ga kuma kamun kai, kuma ka san iyayenta tsayayyu ne, muddin ka lalata musu ‘ya ba za su ƙyale ka a banza ba, tabbas sai sun nuna maka kuskurenka. Ya yi murmushi. Abin da baka sani ba, ni da ma tuni an riga an gama ɓata ni a wajensu, an gama shafa min baƙin fenti a gurin iyayenta, shi ne suke ƙoƙarin raba ni da ita. Saboda an faɗa musu wai yaudarar musu ‘ya zan yi, shi yasa suke ƙoƙarin raba ni da ita. Duk 'yan gidansu haushina suke ji. Ya ɗan ɓata rai kaɗan, Ahmad ya dube shi, shi ma cikin nutsuwa. Kai ma wannan abu da ya same ka, sai hakan ya zame maka ƙalubale na rayuwa. Ka yi ƙoƙarin baiwa mara kunya, kuma idan ka yi nasarar aurenta sai ka riƙe ta da amana. Duk wannan sharholiyar da kake sai ka rage, ko don irin soyayyar da Yasmin take nuna maka, ya kamata ka yi watsi da matan banzan da kake bi. Ina maka fata a dalilin auren nan nata ka shiryu ka gyara rayuwarka. Nasir ya saukar da numfashi kamar duk jikinsa ya yi sanyi, ya ce,
To, a nan za mu kawo ƙarshen kashi na ɗaya, wato dai wannan littafi mai suna So Hana Ganin Laifi na shahararriyar marubuciya wato Hajiya Zainab Lawan Brigade. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu a cikin tashar Abokin Hira domin dai samun littafin nan daga farkonsa har ƙarshensa. Lallai kam ba za mu so ku bari a baku labari ba. Za mu ci gaba da inganta muku ayyuka da izinin Allah. Da kuma inda ake da tsokaci ko ƙorafi, za mu so a rubuta mana a comment section. Insha Allahu za mu gyara domin dai ku ɗin ku ne mu. Farin cikin ku shine abin da muke so a koda yaushe. Hazabi Salam daga tashar Abokin Hira TV wadda take kawo muku.